A cikin shirin za a ji cewa rundunar sojin Najeriya ta ce matsalolin tsaro a yankin Sahel na da alaƙa da kai tsaye da rincaɓewar tsaro a cikin ƙasar. Haka kuma muna ɗauke da ƙarin bayani game da harin da wani direban babban mota ya kai, wanda ya sanadiyar rayukan mutane 10 da wasu rawanta wasu fiye da 35 a nan Amurka. Daga nan za mu jirga masu ruwa da tsaki muhimmancin samar da 'yan sandan jihohi don tabbatar da tsaro a Najeriya. Sai kuma shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba da Sulaimun Bar mai shirya kuma zai kamana. Yanzu dai ga Muhammad Lalo ɗauke da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Mutumin da ake zargi da kutsawa da mota cikin taron jama'a yayin bikin murnar sabon shekara a birnin New Orleans a nan Amurka ya mutu bayan wata arangama da 'yan sanda, a cewar jami'an tsaro a birnin da ke jihar Louisiana. Ba dai ba jami'an damar bayyana cikakkun bayanai kan binciken ga jama'a ba, lamarin da yasa suka nemi kamfanin dillancin labarai na AP ya sa kai sunayensu. Hukumomi a yankin sun ayyana harin a matsayin na ta'addanci.
The city of New Orleans was impacted by a terrorist attack.
Mai riƙe da mukamin magajin garin New Orleans, Latoya Cantrell kenan take cewa birnin New Orleans ya fuskanci harin ta'addanci, ko da yake ana kan gudanar da bincike. Mutane 10 sun mutu sannan 30 sun jikkata bayan da wanda ake zargin ya kutsa da mota da gudun gaske cikin taron masu tafiya a kafa a unguwar French Quarter da ke cike da mutane a New Orleans da misalin ƙarfe 3:15 na safe a ranar Laraba, a daidai kan titin da ake kira Bourbon. Yankin ya shahara a duniya a matsayin ɗaya daga cikin manyan wuraren taron bukukuwan sabon shekara. Baya ga haka, yankin na ɗauke da taron jama'a da suka taru saboda jiran wasan ƙwallon ƙafa na Sugar Bowl da za a buga a Superdome da ke kusa da inda aka kai harin. Zababben shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai halarci jana'izar tsohon shugaban ƙasa Jimmy Carter. Da aka tambaye shi yayin bikin sabon shekara a gidansa na Mar-a-Lago da ke Florida, Trump ya amsa da cewa zai je. Da aka matsa masa game da ko ya yi magana da 'yan uwan Carter, Trump ya ce zai fi so kada ya ce komai dangane da haka. Za a gudanar da jana'izar Carter, wanda ya rasu a ranar Lahadi yana da shekaru 100, a jihar Georgia da Washington daga ranar 4 ga watan Janairu zuwa 9 ga watan Janairun. Trump ya kasance mai matuƙar sukar Carter a lokacin yaƙin neman zaɓensa kafin zaɓen watan Nuwamba, inda ya amfani da matsalolin hauhawar farashin kayayyaki na shekarun 1970 don kwatanta mulkin shugaba Joe Biden da na marigayi Carter. A yau Laraba jami'an Falasɗinawa sun ce hare-haren jiragen sama da Isra'ila ta kai arewa da tsakiyar Gaza sun kashe akalla mutum 15. Ɗaya daga cikin hare-haren ya afka kan wani gida a yankin Jabaliya da ke arewacin Gaza, yayin da wani kuma ya fada kan sansanin 'yan gudun hijira na Bureij a tsakiyar Gazan. Sojojin Isra'ila ba su yi wani ƙarin bayani kai tsaye game da har-haren ba, amma ranar Laraba da safe sun gargaɗi jama'a da su bar yankin na Bureij, suna masu cewa akwai 'yan bindiga da ke cillo rokoki daga yankin. Isra'ila ta sha nanatawa jama'a da su bar wasu sassa na Gaza, abin da sojojin suka ce dole ne a yi don tabbatar da tsaron aiwatar da yaƙi da mayaƙan Hamas. Jami'ai a birnin Kiev na Ukraine sun ce a ranar Laraban nan wani harin jirgin sama mara matuki na Rasha ya kashe akalla mutum ɗaya tare da jikkata akalla wasu shida. Shugaban hukumar sojin birnin Kiev, Serhiy Popko, ya bayyana a shafin Telegram cewa an gano wata mata a mace a cikin tarkacen ginin da harin ya lalata. A yankin Dnipropetrovsk na Ukraine, gwamna Serhiy Lysak ya ce Rasha ta kai hare-hare ta hanyar amfani da manyan bindigogi da rokokin yaƙi da jiragen sama mara matuƙa, inda suka lalata gidaje bakwai da wata cibiyar lafiya. Rundunar sojan Ukraine ta ce ta harbo jiragen sama mara matuƙa 63 daga cikin guda 111 da sojojin Rasha suka harba. Rundunar sojin ta Ukraine ta kara da cewa ta yi nasarar kakkaɓo jirage a yankuna 10, ciki har da Kiev da Zaporozhye. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Zimbabwe Emmerson Mnangagwa ya sanya hannu kan dokar soke hukuncin kisa, duk da cewa ba dukkan 'yan ƙasar ba ne suka gamsu da wannan mataki. Sai dai ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama su nuna goyon bayan su kan wannan doka. Mai magana da yawun shugaban ƙasa George Charamba ya faɗa wa VOA cewa shugaba Mnangagwa ya sanya hannu akan dokar ta soke hukuncin kisa. Mnangagwa ya taɓa kuɓuta daga hukuncin kisa a zamanin mulkin mallaka a shekarun 1970 saboda ƙarancin shekarunsa.
Wani ɗan majalisa daga jam'iyyar adawa, Edwin Mushoriwa, ne ya gabatar da ƙudurin soke hukuncin kisan, kuma majalisar dokoki wacce jam'iyyar ZANU PF mai mulki ta farin jaye ta amince da wannan ƙuduri. Wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da dama sun daɗe suna kira ga Zimbabwe da ta soke hukuncin kisa. Pave Jabbar, babban daraktan wata ƙungiya mai hedkwata a London mai suna Death Penalty Project, ya ce yanzu Zimbabwe ta shiga cikin kaso 2 bisa 3 na ƙasashen duniya da ba sa amfani da hukuncin kisa.
Mahmud Lalo ke ne ya karanto mai labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Rundunar sojin Najeriya ta ce matsalolin tsaro a yankin Sahel na da alaƙa kai tsaye da rincaɓewar tsaro a cikin ƙasar, inda ta ce za ta nemi haɗin kan makwabtan ƙasashe don a gudu tare a tsira tare. To amma wannan haɗin kai abu ne mai yiwuwa? Daga Abuja ga rahoton Hassan Mai na Kaina.
Yayin da taɓarɓarewar tsaro ya yi wa Najeriya ɗaurin minti, hedikwatar rundunar tsaron Najeriya ta ce aikace-aikacen 'yan ta'adda a yankin Sahel na da alaka ta kai tsaye da damalmalewar tsaro a cikin Najeriya, kamar yadda daraktan sashen tattara bayanai a hedikwatar rundunar tsaron Najeriya dangane da irin arangamar da sojojin Najeriya ke yi, Manjo General Edward Buba, ke mana ƙarin bayani.
The terror activities in the Sahel region as well as in the West African region have direct consequences on the security situation in our nation.
Aikace-aikacen 'yan ta'adda a yankin Sahel da sauran sassan yammacin Afirka na da alaƙa ta kai tsaye da taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. 'Yan ta'adda ba wai kawai sun addabi ƙasarmu ba ne, amma sun zama barazana ga duniya da ma ƙasashe. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu a matsayinmu na sojoji, ba kawai za mu mai da hankali ne a matsalolin da ke addabar mu ba a cikin gida ba. A'a, za mu nemi haɗin kai daga ƙasashe da ƙungiyoyin ƙasashe na shiyoyi don tinkarar ƙalubalen 'yan ta'adda.
Against terrorists.
To sai dai kuma wannan neman haɗin kai da rundunar tsaron Najeriya ke cewar za ta yi da ƙasashen da a yankin Sahel na zuwa ne a daidai lokacin da dangantaka ke ƙara rincaɓewa tsakanin Najeriya da Nijar, biyo bayan zarge-zargen da shugaban gwamnatin mulkin soji na jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Tchiani, kewa Najeriya na goyon bayan 'yan ta'addan da ke kaiwa Nijar ɗin hari. To shin an yi haɗin kan nan zai samu kuwa? Abbas Momini masanin tsaro ne a jamhuriyar Nijar.
Magana ita ce, kowa san da yake harkar tsaro ne shi, harkar ta'addanci bata san iyaka ba. Kenan bata san Sahel ba, bata san Najeriya, bata san Nijar ba. Tabbas ba ƙasar da ke iya ciwo kan rashin tsaro ita kadai. Yayin da kowa san arewacin Najeriya ya taɓarɓake, kenan dole ne ana son a ci kan matsalar gaba ɗaya, dole sai an yi hanya guda. Ko wasu ƙalubale, tun da mu muna zargin Najeriya da cewa suna alaka da sojawan Turai, musamman na Faransa. Waɗannan labaru ne daga Niger tana da zuwa tuhuma da take ma Najeriya har kenan waɗannan ƙorafe-ƙorafen in akwai su, ko matsala ta haɗa kan juna, haɗa kan sojawa, rundunar sojawa, ganin cewa an yaƙi ta'addanci.
Ko da yake Najeriya tuni ta musanta waɗannan zarge-zarge, rundunar tsaron Najeriya ta ce tana da ƙwarin gwiwar kakkaɓe matsalolin tsaro a ƙasar baki ɗaya cikin wannan sabuwar shekara.
Many of what we have witnessed in
Nasarori da dama da muka samu cikin wannan shekara da ta kare jiya alamu ne da ke nuna irin gagarumin nasara da za mu samu cikin wannan sabuwar shekara ta 2025. Mun gama gamsuwa cewar babu wani zaɓi da ya wuce samun nasara, kuma zan gaya ma cewar muna dab da samun gagarumin nasara akan waɗannan matsoratan 'yan ta'adda a wannan shekara. Muna alfahari cewar za mu yi duk mai yiwuwa don tabbatar da samun gagarumar nasara.
Go the extra mile, get the job done. Decisive victory.
Kalaman Manjo General Edward Buba na hedikwatar rundunar tsaron Najeriya kenan. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gai da Hassan Mai na Kaina. Wani direban mota ya afkawa dandazon jama'ar da suke bikin sabuwar shekara da sanyin safe yau Laraba a birnin New Orleans na nan Amurka. Ya kuma buɗe wuta inda ya kashe mutane 10 tare da raunata fiye da 35. A wani hari da hukumar binciken manyan laifuka ta FBI ta ce tana gudanar da bincike a matsayin ta'addanci.
Kan haka ne na tattauna da mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Alhaji Garba Suleiman Kirako, Madakin Saminaka, mazaunin birnin Boston.
Assalamu alaikum masu sauraronmu a wannan lokaci. Wato abin da ya faru a New Orleans, wanda wani ɗan ƙunar baƙin wake ya je ya tarwatse ya shiga cikin jama'a da mota, ya loda abun fashewa kamar wato masu nau'in bama-bamai, wanda a nan take ya halaka mutane 10, wanda yake kuma a cikin wanda suka samu rauni suka jikata an samu mutum fiye da wajen 30. A yanzu ba a tantance mutane nawa ne suka rasa rayukansu ba, amma a zahiri an samu mutum 10 wanda suka mutu nan take. To akwai waɗanda aka yi ta kai su asibiti a halin yanzu.
Ana samun irin wannan wato hari na bazata irin wannan lokaci na sabuwar shekara, mutane hankalinsu a kwance, wannan abu ya faru a Amurka?
Eh, akan samu irin wannan, amma ba a bukukuwa irin kamar na sabuwar shekara ba. Akwai bukukuwan da akan yi wanda yakan faru ko a nan garinmu, wato a jihar Massachusetts a Boston, lokacin da aka gama tsiran abin gudun nan na wanda ake cewa gudun fanfalaki, marathon race. Haka nan wani shi kuma ya ɗana bama-bamai inda ya halaka waɗansu, aka gurgunta waɗansu, aka ma mutane raunuka. Haka yakan faru a Amerika a bukukuwa masu kama da irin wannan, wanda za a samu rashin rayukan waɗansu da raunata waɗansu.
To kamar ya zuwa yanzu da muke tattauna wannan, hukumi ba su bayyana sunan wanda ake zargi da wannan aikatawar ba. Akwai labarin da ke cewar 'yan sanda ma sun kashe shi kan shi maharin kenan?
Sun kashe shi ma lokacin da ya yi wannan ta'addanci, ya halaka waɗansu 'yan sanda kafin a halaka shi.
Kamar guda nawa?
Kuma shi ya sa wannan abun aka jajirce kamar a wurare kamar su New York da nan Boston inda muke, an baza 'yan sanda, jami'an tsaro bila adadin da yawan gaske, wanda yake an tattoshe wani hanya ma wanda yake mota ma ba za ta iya shiga ba, kamar su New York da sauransu. Duk an tare hanyoyi yadda yake mutum ba zai iya samu ya kutsa da moto ya irin wannan ta'addancin ba.
A gai da Madakin Saminaka, Hajji Garba Suleiman. Idan muka koma Najeriya kuwa, batun samar da 'yan sandan jihohi don tabbatar da tsaro tsakanin al'ummomi shine ke ci gaba da ɗaukar hankalin shugabannin al'umma da na addinai. Hakan ya sa wakilinmu Mustapha Nasir Batsari duba mana wannan batu.
A Najeriya, batun samar da 'yan sanda mallakar gwamnatocin jihohi na ci gaba da janyo tafka muhawara a tsakanin 'yan ƙasar da yawansu ya haura sama da miliyan 200. Ya zuwa ƙarshen shekara ta 2024 da ta ƙare, Najeriya dai na da yawan 'yan sanda 400,000, lamarin da masana harkokin tsaro suka ci sun yi kaɗan wajen baiwa al'umma da ma dukiyoyinsu kariya. Tuni dai masu ruwa da tsaki da suka hada da ƙungiyoyin addinai da na kare haƙƙin ɗan adam suka fara yin tsokaci akan wannan lamari. Shugaban majalisar dokoki ta jihar Niger, Barista Abdulmalik Sarkin Daji, ya ci samar da 'yan sandan jihohin zai taimaka wajen rage barna da shawo kan matsalar rashin tsaro da ta'addabi ƙasar.
Duba da la'akari da abubuwa da dama: na farko yawan ƙasa, na biyu kuma population na jama'a, na uku landmarks. Kaga yanzu misalin ka ɗauki jihar Niger da 'yan sandan da ke cikin jihar Niger, to gaba ɗaya jihar Niger ina ganin 'yan sandan da ke ciki ba su iya, in za a tattara su duk gaba ɗaya kai su local government guda ɗaya, ba za su iya kare ma wannan ƙaramar hukuma ba. So muna hannun Allah ne da kuma addinin mu da ya nuna mana guje ma abubuwan da bai kamata ba na asha. To idan aka ba gononin nan dama, za su ɗauki 'yan sanda ɗin nan gunduma gunduma, ma'ana daga mataki na ward zuwa mataki na ƙaramar hukuma har zuwa mataki na jiha. Za a samu yalwantuwan wannan 'yan sandan, za su rage ɓanna fiye da yadda ake tsammani. Don haka wannan yunkuri mai kyau ne.
Su ma dai shugabannin addinai sun bayyana cewa samar da 'yan sandan jihohin yana da matuƙar mahimmanci wajen samar da tsaro ga ƙasa. Sheikh Abdullahi Balalau shine shugaban ƙungiyar Izala mai wa'azin Musulunci a Najeriya, ya ce idan an bi tsarin da ya kamata, tabbas zai taimaka wa jami'an tsaron da ake da su A yanzu.
Idan abin da ake da shi ya kai, to ba za a nemi samar da wani ba. Saboda haka samar da 'yan sanda na jihohi da dukkan harkan tsaro na jihohi, wannan yana da muhimmanci. A samar da shi ya zamanto an samu abin da zai taimakawa su jami'ai na tsakiya, kuma a yi abin ta yadda zai iya ba da kyakkyawan tsaro wa ƙasa.
Tsohon mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta CAN a yankin arewacin Najeriya, Rabaran Musa S. Dada, ya ce ko da yake lamarin yana da amfani, amma dai yana da ɗan shakku kar wasu su hana su yin aiki kamar yadda ya kamata.
To idan state police din za su yi aiki tsakanin su da Allah, a kuma bar su su yi aiki din. Domin abin da ya sa na ce bar su su yi aiki shine, idan har waɗanda suka zama manya a state din, ko governor ko official na government, ba za su sa su su yi aiki bisa ga ra'ayinsu ba, to san mu ce yana da kyau. Amma ina jin tsoro idan an ce state ne, sannan suna ƙarƙashin iko na state, idan ba a yi lura ba, ba a yi hankali ba, ba a yi sa'a ba, ya yiwu gwamnatin da ke mulki a lokacin, musamman lokacin siyasa, kaga za a yi amfani da su domin biyan buƙata na waɗanda suke mulki a lokacin. To inda ina jin tsoro kenan.
Shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a jihar Niger, Comrade Abubakar Abdullahi, ya ce su ma suna da irin wannan shakku.
Matsalan da za a samu da state police, state police za su zauna under kowane state governor ne, kuma yau ka san yadda 'yan siyasar mu suke. Idan har baya shiri da kai, to opponent ɗin shi za su sha wahala. Go and arrest him, sai su zama karnukan farauta. Saboda me? Saboda idan ba su yi masu abin da suke so ba, ba za su yi masu aiki ba. To sai ka ga maimakon a samu haske cikin abin da aka yi, the reverse is the case, sai a samu kuma abin da ba shi ba ne. Abin da mu as a woman right body, abin da muka fi tsoro kenan.
Masu ruwa da tsakin dai da suka hada da jami'an tsaro da suka yi ritaya sun bayyana cewa samar da 'yan sandan jihohin yana da tasiri. Tsohon mataimakin sufeto janar na 'yan sandan Najeriya, AIG Suleiman Gwamna mai ritaya, ya ce babu wata damuwa ga samar da 'yan sanda mallakar gwamnatocin jihohi, domin kuwa ko 'yan sandan da ake da su a yanzu kusan suna samun tallafi mai ƙarfi daga gwamnatocin jihohin Najeriya.
Amma a gani na dai, a matsayina na ritaya AIG, ina gani ba damuwa a wajena, saboda na dan jaraba, na zo na yi aiki a state dina, sai kuma na gan cewa ma ba wani illa. Kana tare da mutanenka, ka fi gane me ake yi, ka fi kuma taimaka musu sosai. Kuma bayani ma za ka fi samu da saboda kana da wanda ka san su. Kullum za su zo su yi ma bayani, ka gan wannan zai taimaka. A ɓangaren finance kuma, kaga yawancin abubuwa sayan motoci sai state sun sa hannu. To wanda haka nan ne kuma, me zai sa a ce ba state police a ce kuma zai zama problem? A ba zai zama ba waje.
A yanzu dai 'yan Najeriya na cike da fatar samun mafita